من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To masha Allah, gaida 'yan makaranta Tahrikul Islam ko? Eh, lalle wannan makaranta ce mashahuriya da ko da yaushe aka yi gasa za ka ga su suke zuwa na ɗaya a kowane fage na ilimin muka. Wannan ya nuna ƙaimi da kuma fahimta na abin da ya kamata a yi. An ce an tattauna mawdu'ai, duk da yake ni ba ina da mawdu'i ba ne takamamme, illa dai nawa shine in ɗan yi tsokaci dangane da abin, ko ba komai ba lokaci yanzu, kuma tun safe ake nan, ya kamata a je gida a ɗan huta. To, wanda ya samu kansa yana yin wannan harka ta musulunci, to ya ƙara godewa Allah ta'ala. Harka ce mai usuli da aka gina ta bisa karantarwa ta Alƙur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kuma ita ce wadda zamaninmu yanzu yake buƙata. Kuma lokutan duk inda kaji an ce an tabbatar da addini ko addini ya tabbata, to irin wannan harkar aka yi, irin wannan gwagwarmaya aka yi. Sai dai zamani ya bambanta da lokaci da wuri da kuma waɗanda suka yi yunƙurin. Amma dai in dai ana so a kafa addini bisa tafarki tsararre, bisa shimfiɗa tauhidi, to shi ne abin da ya kamata mutane su fahimta ko kuma mu gane cewa ana kafa addini ne bisa tauhidi. Ko lokacin da Alƙur'ani ke sauka, lokacin da musulunci ya zo, an ta ƙoƙarin a kwakwafa hankulan mutanen wannan lokacin ne su yarda da samuwar Allah, su yarda da manzanci, su yarda da lahira, su yarda duk abin da ya kamata, sai da hankalinsu ya kama suka yarda cewa ai akwai Allah ɗaya ne, Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, kuma Alƙur'ani saukakken littafi ne daga wajen Allah ta'ala, kuma ana aiki ne domin lahira. Duk da cikin duniya muke, amma muna aiki ne domin lahirar. Akan wannan ne aka gina mutane. Ginin da aka yi musu, suka yi aiki a ƙarƙashinsa, aka shimfiɗa shari'a wadda ta tsara musu hanyoyin rayuwa, suka zama al'umma mustaƙilliya mai zaman kanta wadda ta haɗiye al'ummomi daban-daban a ƙarƙashin wannan koyarwa. Al'ummomi daban-daban, wurare daban-daban sun shigo cikin wannan addini ƙarƙashin wannan syllabus ko curriculum ko kuma koyarwa ta addinin musulunci. Saboda haka abin da yake da gayar muhimmanci shine fahimta ɗin. Mutum ya fahimci ita harka ɗin da inda ta sa gaba da kuma abin da take cewa. Mutum ya fahimci cewa ita wannan harka ta ɗoru ne bisa bara'a da wula'a. Bara'a da wula'a ita ce kalmar la ilaha illallah. Ko ba da mutum ya fahimci wannan, ya fahimci cewa ta ginu ne akan bara'a. La ilaha, ka kora kowa da komi, ka watsar da kowa da komi, sai kai wala'a, ka miƙa wuyanka illallah, sai Allah ta'ala. Ba kowa sai Allah, ba mai sawa, ba mai hanawa, ba mai faɗa aji, ba mai iko da rayuwa da jini da dukiya da ƙasa da mutunci da komai na mutum sai Allah ta'ala. Sannan sai mutum ya ce Muhammadun Rasulullah.
صل على محمد وآل محمد.
Wannan bawa na Allah mai girma, mai ɗaukaka, mai matsayi, Shi Allah ya aiko a matsayin jakada domin ya karantar da mutane abin da Allah ke so. Idan mutum ya gane wannan, wannan shi ake ce ma bara'a da wala'a. Bara'a shine kai ba ruwanka da abin da ba daidai ba, abin da yake barna ne ba ruwanka da shi. Amma wanda zai gaya maka barna ne? Annabi zai gaya maka. Annabi zai ce maka wannan ba daidai ba ne, wannan daidai ne, wannan ba daidai, a madadin Allah ta'ala. Bara'a kenan. To sai kuma wala'a, ta yadda zaka miƙa wala'a ka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'minai yan uwanka, sannan sai zama na kuna yin aiki iri ɗaya. Wannan kuma shi zai maida ku al'umma. In kuka zama al'umma, duk inda kuka tsinci kanku a matsayin al'umma, to kun zama kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Kun zama al'umma da aka fitar da ita domin mutane, domin ku kula da sauran al'ummomi da sauran mutane. Wannan shi ne fahimtar da ya kamata a yi da farko, kuma da wannan fahimta iyakar ganewarmu ita ce malam ya karantar, ita ce malam yake karantarwa, ita ya karantar, ita yake karantarwa. Bara'a, wala'a, sannan sai sauran abubuwa su biyo baya, wayanda su suke bambanta, su suke mai da masu irin wannan a matsayin al'umma. In suka zama al'umma, to zai zama al'umma ce mai zaman kanta da nizami mai zaman kansa a doron ƙasar Allah. Sannan kuma aikinsu shine banda su ɗoro a kai, to kuma su jawo wasu, su karantar da wasu, su zo cikin wannan fahimta, sai a samu ƙasa, a samu al'umma, sai a ga addini ya bayyana. Wannan shine ka'ida. Ya kuma gane wannan kenan daidai gwargwado yadda muka gane cewa haka aka gina harkan, haka aka gina harka ɗin nan tun farko. Shi sanya shelan Funtuwa, wadda ake ce Funtuwa Declaration, su malam suka shelanta cewa sun yi imani da Allah da manzo, kuma sun kafirce ma duk wani tsarin da ba na Allah ba. Kuma suka fito ƙarar cewa tsarin da ke tafiyar da Najeriya ko ƙasar nan sun kafirce masa. Lokaci guda bara'a, wula'a, kuma malam ya faɗi hadafi. Hadafi shine samar da ƙasa wadda take shimfiɗa akan tauhidi, wadda ta shimfiɗa akan la ilaha illallah daga sama har ƙasa, ta shimfiɗa akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ta shimfiɗa akan shari'a, cewa shari'ar musulunci ke tafiyar da ita wannan ƙasa ɗin da wannan al'umma ɗin. Shine hadafi ɗin. A ƙarƙashin wannan mun faɗa abubuwa guda uku: bara'a, wula'a, tabbatar da addini. Tabbatar da addini, ta za a tabbatar da addini? Ta wannan hanya ɗin shine samar da al'umma wadda ta ɗoro akan waɗannan tuwasu guda biyu manya-manya, bara'a da wula'a. To sai kaga addini ya nan da nan, kamun ka ce mene, addini ya tabbata. Wannan ka dubi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, abinda zaka gani kenan. Manzon Allah ya iske al'umma cikin irin wannan hali na gurɓata, ya kira su akan yin bara'a, suka yi bara'a. Ya kira su akan ɗamfara wilaya su da shi, suka ɗamfara wilayansu. Sannan ya himmatu, ya yunƙura domin tabbatar da addini, wato samar da al'umma da ake iya ganin addini tattare da ita, magana da aiki, a doron ƙasar Allah. Wannan kuma shine abin da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi a wannan ƙasar tawa daga Mulafi Rahmati. Wannan shine abin da Shehu Usman ya yi kuma ya samar da ƙasa fafaɗa, ya kuma jaddada al'umma, ya samar da wata al'umma sabuwa wadda take ɗore akan tauhidi da bara'a da wula'a da shari'a. Ya shimfiɗa ƙasa, ya kuma kafa tuwasu da turaku na addinin nan. Shi sanya ma muka samu kan muna musulmi. Da ba dan wannan aikin da Shehu Usman ya yi ba, da musamman mai matsayin mu ba yanzu. Wannan kenan. To bayan wannan fa sai me kuma? Bayan wannan sai ukhuwa, ukhuwa, yan uwantaka, yan uwantaka ta wadda ta wuce ta jini. Innamal mu'minuna ikhwatun. Wannan da muka faɗi bara'a da wala'a, mun kawo maganar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mun kawo nassi tabbatar da addini, an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Sai kuma maganar ukhuwa, innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai yan uwan juna ne.
'Yan uwan juna ne, ɗamfara suke da junansu. A irin wannan 'yan uwantaka wadda manzo Allah ya samar da ita a Madina, ita ake so al'ummar musulmi su kwaikwaya kuma su aikata. Tun ne zama na lokacin da mutane suka hijira daga Makka suka zo Madina, sun baro dukiyoyinsu, sun baro iyalansu, wasu sun baro komai nasu, suka zo Madina ba su san kowa ba. Al'ummar Madina suka karɓe su, suka ba su gidaje, waɗansu suka raba gidajensu gida biyu, wanda suka zo da iyali sai mutum ya raba gidansa gida biyu, sai ce kai ka zauna nan kai da iyalinka, shi kuma yana ɗaya ɓangaren. Sannan kuma yan uwantaka ya zama na hatta akwai gado a cikin yan uwantaka ɗin, illa dai ba a ɗabaka ba kamun ayan gado ta zo ta canza hukunci ɗin. Amma har da gado ta cewa in mutumin Makka ya mutu to mutumin Madina zai gaje shi, in kuma mutumin Madina ya riga mutuwa to na Makka zai gaje shi. Koma bayan dangi da yan uwa. Sai da ayoyin gado suka zo, sai aka ce an mai da gado zuwa ga masu shi, amma yan uwantaka ita na ta ci gaba. Yan uwantakan nan ta zama ta sadaukarwa. Allah ta'ala ya wasu na cewa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna zaɓen wasu akan kawo kansu ko da suna da bukatuwa. Khasasa shine yunwa mai tsanani, ita ce khasasa. An lura ne. Wannan kuma ta sauka ne bisa ga aikin da wasu suka yi. Ce Imam Ali alayhi salam an yi bako a majalisar manzo Allah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai ce da wannan bakon ya bashi abinci? Sai ce ni. Sai ya tafi da shi gidansa. Sai ce masa ida salamullahi alaiha, me muke da shi? Ta ce dan abin da muke da shi dai bai wuce yaran nan su ci mu kwana mai haƙuri ba. Sai ce to a lallashi yaran su yi barci, a dan hura wuta tan suna gani har su yi barci. Hakan ko aka yi, aka hura wuta kaman ana girki su ga har suka yi barci. Sai aka dan girka ma bako, sai aka ɗauko kwanon abincin da abincin aka zo aka ajiye, sai aka kashe fitilan zaure misali, sai aka kashe fitila. Sai Imam Ali yana sa hannu, hannunsa na kawo na bako, amma ba ci yake, yana kamar yana tattaunawa, yana tattauna abinci, amma ba cin abinci yake, bakon ke cin abinci, bako yake koshi. Ya tashi shi kuma ya tsama hannunsa ya tafi. To shine da safe Allah saukar da wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Irin wannan yan uwantaka ɗin, ka hana kanka ka ba wani, ki hana kanki ki ba yar uwanki, ki ba kishiyarki. Ki hana kanki ki ba kishiyarki, ki ba ƴaƴan kishiyarki. To sai ki shiga cikin wannan aya, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yana yawa ko bai yiwa? Wasu sun ce kai yana yiwa ko? To in muna so muna iya ɗabbaka daga yau, muna iya fara, muna iya gwada. To sai mutum ya shiga cikin, in aka rana alkiyama aka ce ina wanda da suke ga rumfan wa yusiruna ala anfusihim, sai mutum ya gan shi cikin su. Tunda Allah ta'ala ya riga ya ba su, ya yi masa stamp, ya ce ulaika humul muflihun. Muflihun su ne wanda ba su da hisabi, ba su da komai, za su wuce ne kawai, ba ma a tambaye su me kuka yi. Alfalahu ba shine tsira ba, to su sun tsira, ba magana ina mizani mai kai ya kai da sauransu. Ulaika humul muflihun. Kamar misali ana taro irin naɗin sarauta ko rantsar da gwamna ko wani abu, za a ga wasu mutane ana ba su abin da ake ce ma passing gate ne kuma ne gate pass, eh, gate pass, eh, ana ba su gate pass. To shi wannan gate pass din, in mutum ya nuna, akwai inda zai tsaya, checking point ana sani shi. To haka nan aljanna, shi falahu, ma'anan falahu kenan, wato za ka zo ka wuce kawai, mutane a tsaye ana binciken su, kai kana wuce. Shine ulaika humul muflihun, su ne masu gate pass na shiga aljanna. Amma sai an yaƙi zuciya, sai an yaƙi zuciya. Wani kuma sai yake ce ma ɗan uwansa, ya ce to kaga kantina nan, shagona nan, shi kaɗai na mallaka, Kai gashi ka zo a matsayin bako, kuma yanzu duk annabi ya haɗa mu a matsayin ƴan uwan juna. To na raba, sai ya raba shagon gida biyu, rabi ya ce kwashi rabi, ni kuma in kwashi rabi, ce Allah ya baka naka kai ba. Ba rance ba, kyauta. Kyauta bisa yan uwantaka. Shi ma wannan ina jin yana yi ba ko? To wannan kenan. To sai kuma wani wanda shi kuma ya ce ma ya shiga da dan uwan nasa na addini, ya ce masa kaga wannan wance ce, kaga wannan wance ce, kaga wannan wance ce, su uku mata. Ya ce zaɓo da kake so. Ya ce wannan nake so. Ya ce to na sake ki, je ki ta yi idda, to tun da baka zo da mata ba aure kai kuma. Yan uwantaka ke wannan, shi ne yan uwantaka, ukuwa ke na kaga wannan yana kallon wannan kamar ba zai yi ba ne ko. Ukuwa, yan uwantaka, innamal mu'minuna ikhwatun. Ba cikin gari ko kasuwa ko gida ba, har wurin yaƙi. Har wurin yaƙi an kada wani ya faɗo daga ya nan, an sare shi ya faɗi, jininsa ya zuba, yana cewa ba shi ruwa ya sha ruwa ruwa, sai wani ya zaburo da yar salkar ruwa zai ba shi ya sha. Sai ya ji wani na cewa ruwa, sai ga wancan ya fi, sai wannan ya ce mashi kai ma wancan. Wannan wanda ke son a ba shi ruwan sai ce bai kama wancan, ya fi shi buƙata, ƙetare ne ba wancan. Sai ya ƙetare shi. Kamun ya je wajen wancan ɗin ya cika, kamun ya dawo wurin wannan ɗin ya cika, ruwan da ba a sha ba kenan. Saboda kowa na son ya rayu fiye da ɗan uwansa. A cikin wannan ukuwa an ba mu labarin wanda ya yanka akuya. Da yanka akuya sai ya cinyan akuyan sai ya ɗaure da wani zare, sai ya zura bangon maƙocinsa. Sai maƙwabcin ya kwance akuyan, ya kwance naman akuyan, shi ma sai ya zura ma maƙocinsa. Shi ma kuma ya kwance ya zura ma maƙocinsa. Ta zagaya ta dawo gidan wanda ya yanka ta. Kowa na so ɗan uwansa ya ci ba shi ba. Ta haka ake taimakon addini, ta haka addini ke tsayuwa. Sai mun ƙi kawo kanmu, mun ƙi abin da muke so, mun yi wanda Allah ke so, sannan sai Allah ya mana yanda muke so. Allah ta'ala ce aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alƙawari na in cika na ku alƙawari. Wannan shine alƙawarin Allah ta'ala. Haka Allah ta'ala yake, haka ya aiko annabi, haka ya koyar, haka ake yake so. To bai ya cika musu ko bai cika musu ba? Ya cika musu. In muna son Allah ya cika mana alƙawari, lalle sai mun kwatanta. Nan ba zai wahala mai wannan 100% ba zai yi ba gaskiya gare mu yanzu da ɗan wahala, amma muna iya kamanta. Farkon harkar nan ɗan uwa an ɗan kamanta, farkon harkar nan an kamanta. Ko mu nan dai ban san sauran wannan kaman Zaria ko in ce a ABU inda harkar ta tsoro, an ba mu labarin yadda su malam suke sadaukar da duk abin da suka samu da sauran yan uwa. A wucincin a cika irin kamar kwalla ɗin nan, kowa ya zo ya shigo ya ci ya tafi, ko a kawo wuti, duk abin da malam ya ɗan yi irin ticin haka, ɗan albashin da aka samu duk za a zo a yi ma mutane hidima ne da shi. To mu ma dai mun ɗan rutso irin wannan daidai wannan lokaci, tun da ya zama na lokacin da muna wata markas da muke da ita wadda muka fara ta aro ce, amma banda ta cikin lungu ta gidanmu. Gidanmu akwai ɗan ɗaki haka inda nan ne muke ɗan gaggaisa da mutane, ba ko kuma da muka je mu ya ɗan fiyarwa haka, nan muke yin karatu, nan muke yin abubuwan mu da duk kusan nan muke, kuma nan muke saukar da baki in sun zo. In mun je ijtima Zaria ko Kano muka dawo, galibin muka dawo har da baki ko mutum biyu ko uku sun biyo mu. Kuma nan za su zo duk ɗawainiyansu kusan zai zama ƴan uwa ne suke kulawa da ɗawainiyansu. Kuma an saje ba ka ma sanin mutum, za ka rayu da mutum ba ka san garinsu ba. Takalma sai ka sa kawai ka je ka biya bukatunka. Dan ɗan uwa ya zo ya iske takalminsa baya nan, bai cewa ina takalmi na. Kowa ya ɗauka takalminsa takalmin kowa ne, takalmin kowa nasa ne.
Riga kowa ta kowa ce. Galiban duniya da ake kwana, saboda galiban duk samari ne a wannan lokaci. Riga kowa ta kowa ce, abincin kowa duk mutum ya samo na kowa ne. Ana irin azumin Litinin, Alhamis, lokacin akwai ɗan matsi, ba abubuwa sosai, amma ɗan abin da mutum ya samu na buɗe bakin nan, akwai wanda suke buɗe baki da biskit ƙwara ɗaya. Ina biskit mai ɗan fele-felen nan, irin na yara, ɗan fele-fele, wani aka kware shi za ga ƙwara ƙwara uku ko huɗu a ciki. To shi za a raba a ɗan cici, sai a yi buɗe baki, shikenan. Sallah kawai ke gaban yan uwa, da zikiri da karatun Alƙur'ani, saboda mujahada da ake a wannan lokaci. To wannan ukuwa, in kuma za a je kaman galiban mukan tafi, akan je walimomi haka har garuruwa, sai yan uwa daidai lokacin ake ta aure, daidai lokacin aure an tafi ina ne, gari kaza, wurin wane ya aure, za a je walima wani, ko za a je muzahara wani wuri, ko za a je tabligi wani waje. Mutum biyu ko uku sun shiga mota, kamun wannan ya biya kuɗin mota, guda ya biya ma saura, wannan na kwarkwarowa, wannan na kwarkwarowa, sai ce ai duk an biya ma kowa, aljihun su ya biya ma kowa. Yadda ake son a ɗabbaka ta haka aka kwatanta. Kai ba wannan ba, har gidan yari, har gidan yari abin da aka ya faru kenan. Lokacin da yan uwa suke hannun yan sanda a cell na DIA na wanda aka tsare yan uwa, CID office, an samu daga baya an dan fara ziyara. Ko da yan ziyara da aka fara, sai zama yan uwa suna ana dan kai musu ziyara, sai aka yi garin kwaki da kuli da kakki, to sai a jika, sai a dunkula, aka dunkula sai a ba wannan, aka dunkula sai a ba wannan. Da wanda aka kawo magarin da sauran yan uwa, kowa dunkule guda guda zai samu, ba mai cewa na sani. Nasu lokacin da aka tsare mu a Benin Prison, shekara 31 yau. To akwai waɗansu nan wanda suke unguwar Hausawa a Benin, to sukan kai mana ziyara, har muka yi sallar Juma'a tare da su, kuma sukan kai mana ɗan ziyara, ɗan tallafi haka. Wani lokaci a ɗan dafa abinci a kai, doya da abin da cikin bokiti ko shinkafa, wani lokaci kuma su kai mana kuɗi. To kuɗin in an kai sai a ɗaga shimfiɗa sai a sa a ƙarƙashi. To wannan kuɗin na kowa da kowa ne, duk buƙatar ta so da kowa wannan kuɗin da su za a yi. Wannan ita ce ukuwa wadda ake so ‘yan uwa su yi. Kuma wannan ukuwa ɗin ita ta taimaki na farko suka iya tsayuwa da ƙafafunsu har suka gagara. Wannan akwai kisan ‘yan Ikhwanul Muslimun na Misira lokacin mihna, ana cewa lokacin mihna, wato lokacin da su Jamal Abdul Nasir suka kama su aka tsare. Ko shine sai ‘yan uwan suna cikin sel an kukulle su, sai wani atishawa, sai dogari ko ɗan sanda ya ce, wane ne ya atishawan nan? Ana so a hukunta shi saboda tsanani a tozarta shi. Waye atishawan nan? Sai kowa ce, wannan ce ni na yi, wannan ce ni na yi, duk kowa ce shi yayi, in ya so a hukunta su. Ba sai yadda a ware wani aje a yi masa hukunci ba, kowa sai ce shi yayi atishawa. Dole aka ƙyale su saboda ba yadda za a yi da su. To wannan shine ukuwa. Zainab al-Ghazali tana cikin yan gwagwarmaya na wannan lokacin. Ta kasance tana yin kamar saƙa ko ɗinki na hannu ko ne sana'o'in hannu. In ta tattara kuɗin sai ta je ta bi sel sel tana kai ma yan uwa. Wannan dalilin yasa aka kama ta aka azabtar da ita. Ta azabtu ba kaɗan. To malamai, da haka ake kafa addini, ba da social media ba, da cece kuce ba, ba da tsegumi ba, ba da zaganne in zage ka ba, ko rubuta a mai da martani ba, da shi aka kafa addini ba. Kun je da ake kafa addini. Wayannan da su Allah ke aiki, wancan kuma da su shaidan ke aiki. Wannan kayan aikin Allah ne, wancan kayan aikin shaidan. Zaganne in zage ka kayan shaidan ne, aikin shaidan ne. Rubuta in maida maka martani kayan shaidan ne. Faɗi in faɗa kayan shaidan ne. Amma wannan da nake faɗa kayan Allah da Annabi, kuma su Allah ke dafa mu.
Kuma wannan shine karantar wasu malam, kuma har yanzu aka yi suke. Saka idan mutum na son ya ba malam gudunmuwa ko ya ba harka gudunmuwa, to haka ake so ya zama. A cikin wani jawabi da su malam suka yi mana, suna cewa wanda ke so ya taimaki harkan nan ko ya ba harkan nan gudunmuwa, to ya gyara kansa. In ka gyara kanka, ka ba mu gudunmuwa. Ana buƙatar ka zama mumini, salihi, abidi, mai amana, mai gaskiya. Abin da ake buƙata kenan. To irin wannan su ne ‘yan kaɗan da Allah kan yi amfani da su ya kawo sauyi a cikin al'umma. Su ne Allah ta'ala ya ce kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Wayannan su ne. In kana so ka shiga cikin ‘yan kaɗan da Allah zai amfani da su ya kawo sauyi a cikin gurɓatacciyar al'umma, haka ake so ka zama. In kun zama haka, to ku sa ran Allah zai sa hannu a ciki. Amma yadda muke ganin abubuwa na tafiya yanzu, na farko dai ma dai yan uwa da yawa, matasa musamman, to sun ma jahilci harka ne da ta fara, da me ake so ma a cimma. Da yawa ba su sani ba gaskiya. Sun dai tashi sun ga iyaye na yi, da abokai da dangi da abokan iyaye da sauransu da sauransu. Galiban haka nan ne. Kuma sun ɗauka shi'a ne harka ne. Ba shi'a ba ne harka. Harkan ba shi'anci ba ne, bara'a da wula'a ita ce harka ne. Ko ba lura ba? Shi'a ta zo ta kammala abin da muke kenan. Saboda Allah ta'ala ya cewa walladina hatadu zadahum hudan, wanda suka nemi shari'a Allah na ƙara musu tukuicin shari'a. Shi ne abin da ya faru. Allah ya mana, ana kan shari'a, Allah ya mana tukuici da gidan annabi, tallafi na gwagwarmaya, tallafin gwagwarmaya. Da tallafi ake gwagwarmaya, ba magana ce kawai ba. Al misali, wannan abubuwan da nake magana da su, ai ba daga sama suka faɗo ba, lazim wani ne ya tallafa. Ko yawwa, wannan hata ginin da wurin da muke zaune ciki, lazim wasu ne suka yi infaki, suka tattara aka yi wannan. Wannan suna daga cikin wanda Allah ta'ala yake amfani da su. Ladan suna nan aje, kuma aikinsu Allah ta'ala yana kallon aikinsu. Wannan sadaukarwar da suka yi tana nan cikin list ɗin Allah ta'ala. Kuma da duk aka tashi za ka gansu a sahun gaba wurin wanda Allah ta'ala ya ba su dama su taimaki addinin nan ko su riƙe amana addinin nan. Saboda dukiya shamaki ce. Ita dukiya shamaki ce, daidai gwargwadon yadda ka rage ta, gwargwadon yadda ka rage shamakin da ke tsakaninka da Allah ta'ala. Kamar wani bango ne tsakanin mutum da Allah. Lokacin da ka sassaƙe shi, kana ƙara matsawa kusa ne. Shi yasa za ka ga a musulunci an saka wasu abubuwa da yawa wanda za su taimaka ma mutum ya matsa kusa da Allah ta'ala. Al misali, kamar a ce ya sha azumi, sai a ce ya yi kafara, ya ciyar da miskini 60, ya ɗebi dukiyarsa ya ba da miskini, ya ciyar da miskinai. Ko kuma a ce wal iyadu billahi ya yi kisa, sai a ce ya biya diya. Ko kuma a ce ya yi alkawari ya saba, sai a ce ya azumi guda 3, ko ya ciyar da miskinai, ko ya masu tufafi. So duk wani abu da zai sa ka ɗagawa ko ya sanya ka ka ji kai kaza ne, to sai kana yin laifi sai a yi ma tara, sai a zabtar wannan abu, to sai ka ji ka ƙara koma kusa da Allah ta'ala. Aka ɗora maka ciyar da iyali, aka ɗora maka ciyar da 'ya'ya, aka ɗora maka infaki na ganin dama da neman kusanci da Allah ta'ala. Saboda haka infaki yana daga cikin muhimman abubuwa na taimako. Abu idan kana gwagwarmayar nan ya zama kuma mutum ba zai iya infaki bai sanu naka ma za yunfiqun qul al'af. Suna tambayar ya Rasulullahi, cikin abin da suka samu na dukiyarsu me za su ciyar, me za su bayar? Yace ka ce musu saura, sauran buƙatar. Yau ka samu 5,000 ka yi cefa ne, saura 2,000 ta rage, to ita za ka ba da yau, kar ka kwana da ita. Al'afu kenan. Yau ka ci ribar 500,000, ka yi hidimar 50,000 ko 100,000, to saura afu, afu ma ake so ka ba da. Sahabbai haka suke a wannan lokacin. Aka ce ma mutum yakan samu, yakan wuni yana aiki, ya samu duk ya ɗauki daidai bukatarsa da iyalinsa, to shikenan sai ya rabar. In ya je gida wata buƙata ta sai ya zo ya ce ma dan uwansa taimaka. Ya rabar, babu.
Yas'alunaka ma za yunfiquna qul al'af. Suna tambaye ka cikin dukiyoyinsu da abin da ke hannunsu me za su ciyar. Aka ce ka ce musu sauran abin da ya ragu na hidima. In kai hidima ka rage, to sauran sai ka bayar. To sai ka shiga cikin Hizbullah, ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun, ala inna hizballahi humul ghalibun. Da nan ne mutum yake shiga cikin rundunar Allah da zai amfani da ita domin kawo sauyi da gyara. An lura ai, infaki kuma shi ba gajiya ake da shi ba. Ko? Alladhi yu'minuna bil ghaibi, sai ce mi? Wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladhina yu'minuna billahi, masu yin imani da Allah. Yaushe ake gama imani da Allah? Yuqimuna salata, yaushe ake gama sallah? Wa mimma razaqnahum yunfiquna, in baki ma shi ma bai da rana, saboda tare aka hada su, bai da rana gama. Saboda ba kar ka ce ai jiya na ba da, shekaran jiya na ba da, jibi ma zan ba da. Da imani da sallah da infaki tare suke, ba rana gamawa. Saboda a ƙarfafa addini, a iya tsaye da addini. So kana so Allah ya amfani da kai ka zama cikin yan gwagwarmaya wanda Allah zai amfani da su wurin tsaye da addini, to ka ji wannan ginshiki ɗin, infaki. Ana kiyaye wannan infaki, ko da ke su yan uwa mata, na'am, suna iya infaki in suna sana'o'insu da yan kasuwancinsu na cikin gida, za su iya da wannan duk za su iya infaki. In ko ana gidan miji ne, sai a tambaye miji, musamman idan za a ba da, ko da na ta nema, sai ta ce to zan ba da kaza. Shi kuma kada ya hana, kada ya ce ya yi yawa, sai ce masha Allah, Allah ƙaro albarka. Ko nata ne in za ta bayar sai ta gaya mishi. Ce cikin kasuwancin da muka kwana na ci 100,000, yanzu ina son ba da 50,000 ga mu'assasatu shuhada. Ce shi barakallah, barakallah. Da zai ce a sun yawa, ba da 20 ka wata 30 aje maki. A kare haka, kare mata wayo, tana da haƙƙin ta yin faki. An lura ai. To wannan kenan. To banda wannan akwai ilimi, akwai ilimi. Harkar nan tana buƙatar ilimi, kowane iri wanda zai amfani al'umma. Khairukum, ya cewa khairun nas man yanfa'un nas, wanda ya fi kowa wurin Allah wanda ke amfanar mutane. To ba abin da ya fi ka amfana da mutane kai tsaye irin ilimi, ta fuskacin ilimi. To ilimin nan kuma ko ilimin sana'a ko ilimin ibada. Ilimin ibada shine wannan na addini na wanda ake buɗe littafi a karanta. Ilimin sana'a shine wannan da ake karanta a makarantun zamani, kamar ce ka zama lauya ko injiniya ko ka zama Dakta a ɓangare kaza ko ka zama malami ko ka zama kaza da sauransu. Wannan shine ilimi. To kowane ɓangare muna buƙata. Sayyid Qutb rahmatullahi ta'ala alaihi yake cewa ba ma zaton ɗan gwagwarmaya zai kunnan doki da jahiliya. Wato idan jahiliya tana da Dakta, to ya kamata ka zama professor kai. In tana da mai diploma kai, ya kamata ka zama digiri gare ka. In suna da mai digiri, ya zama master gare ka. Ko ba in technical ne, ya kamata ka zama injiniya kai. Ya haka sai da kuma ce. Saboda ya kamata ya zama na kenan iliminmu na hankoro ne na tallafa al'umma. Saboda ƙasar da muke zaune ciki, kun ga halin ta shiga ciki, tana rugurgujewa ne, musamman ɓangaren ilimi. Yana rugurguje, yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, yana yin ƙasa. Kamun ta yi da watsewa, mu yaƙi abin da muka yaga, mu zama abin da muka zama. Ta inda yake lokacin da za su ruguje, mu kuma mun ɗago, sai mu amfani kawukanmu, mu amfani al'umma. Saboda wanda ke da takardun sakandare, maza maza ya jona, maza maza ya jona.
Duka both sides, yan uwa maza da yan uwa mata, yan uwa maza da yan uwa mata. Na'am, akwai zakakuran mata ta fuskacin ilimi a wannan zamanin namu, zakakurai manyan likitoci. Kun ga wata baiwa Allah da aka ɗaura mata aure da wani likita, sadakinta, kun san sadakinta? Shi likitan zai yi matalakawa operation guda 313 adadin rundunar Imam Mahadi mataimakansa. Salamu alaikum.
صل على محمد وآل محمد.
Zai musu fiɗa, ya musu aiki 313. In ya masa aiki, to sadakinta kenan, sai zo a ɗaura aure. Ga sanan kuma da amarya da angon da an ɗaura auren. Ta sadaukar, sadakinta kenan, ta sadaukar. To akwai manya-manyan bayan Allah mata wanda suka taka rawa wurin yaɗa ilimi. To a wannan zamanin namu muna buƙatar masu ilimi a cikin gwagwarmayar addini. Ina tsammanin wannan abun ai ilimi ya samar da shi ko? To mu ina abin da muka samu ko? Wayar da ke aljihunka, me ya samar da ita? Ilimi. Kai yanzu me ka samar? Ko injin dama hura ka samar? Ko wayannan abubuwan da suka zagaye da mu, daga su kamara nan, su bidiyo da sauransu, duk gasu nan, duk ilimi ya samar. Ina namu gudunmuwa a wurin taimakon ɗan adam? Fitilan da ke haske, ilimi ya samar da ita, ilimi ma ya haɗa ta. Ina namu gudunmuwa? Ko sai dai mu a yi mu amfana? Yaushe za mu amfana da al'umma? Ta wannan janibin kenan, ta ilimin sana'a. Ta ilimin addini kuma so muke a samar da mutane wayanda suke masana zamani, masana addini. Al'alimu bi zamanihi la tashtabihu alaihi al-umur, Imam Sadiq alaihi salam, wanda ya san kan gadon zamanin sa, abubuwa ba su rikirkice masa, komai zai zama masa tantarwai fili. Ya cewa laita siyaqa ala ru'usi ashabi ko ala zuhuri ashabi hatta yatafaqahu. Ina ma za a zo da bulala a zane almajirai na da mabiyana har sai sun yi ilimi. Shi yasa za ga ɓangaren makarantar Ahlul Bait, mabiya Ahlul Bait sun fi kowa ƙoƙarin neman ilimi, kuma sun fi kowa rubuce-rubuce, sun fi kowa rubutu da ilimi, saboda kowa yana ƙoƙarin ya cika wannan hadisi, kada shiga ƙarƙashin wanda za a yi bulala. Ina ma a sa bulala a zane mabiya na har sai sun yi ilimi, tare da ilimin da yake bayarwa, tare da kwasar da suke, amma yana ganin dai bai isa ba, su ƙara. To amma mu ga yanda muke. Mafi ƙarancin ilimi, wata rana muna karatu su ma suke gaya mana cewa cikin burazu ma akwai amawa. To ba amen brother kamata ya ce ya hardace zubda, ya karanta ta daga farko har ƙarshe, kuma yana iya faɗin komai a cikin ta inda aka tambaye shi.